Dan ci gaba ne samun su a amma in ba su gane ba, ba za mu abin da yake wanda nake cewa ya wajaba mu ɗauwa kanmu saiti, mu wa kanmu gyara, mu dinga kallon me yake faruwa kuma me zai faru. Duk wanda baya hangen aƙiba, to za aƙiba za ta zo masa mummuna. A daidai lokacin da muke tunanin wace hanya za a bi, tun da dama ni na san ba zan kuɓuta ba tun a ranar in na ba da za a ce na ta a nan abin da ba na faɗi cewa zan yi ko ne ko a gidan rediyo ko mai raddi a nan. Amma da haka yadda rahoto ya dawo, sun ware sunan mutum huɗu, su jami'an tsaro da duk wanda aka kama da ake tafkar su, sai sun faɗi sunan ɗayan hudun nan a ciki. Ba lallai sai sun faɗa cewa su dan a samu dama aiki lauyanci a yi a rubutu a ce ga hujja ta tabbata, a ce a miƙa gaba. Ni ba san ba tsoron wannan. Wani abu na farko, ai Turai in ma ka ce ka ce ka ɗaukaka su. Wallahi abin da ba sani ba. Idan aka kai tirar da za a yi horon na sosai, ni zan wuce gaba. Ina tsoron wani akwai wani abu da ke tsoro. Mu ba mu ce maka kakkai al'amari. Amma da abin da muke ce muna da haƙƙi. Rediyon nan mun yarda da me shi mallaka ba dukkan mu mallaka ba. Kada ya manta mu da ya saki ya sa mata area ta ba mu da haƙƙi ce ga abin da ba mu yi a gidanmu ba. Ko dan ya mallaki wannan gidan dukiya me kuma yi wannan program din malamin ya yi kamar da na faɗa a wata nasiha ce wani ko wannan cin mutunci ne. A zauna da hajiya ce, hajiya, abin da muke yake ba daidai ba ne, ya daina. Ba shi ke ba, hajiya za ka daina ko ka ja mai ku mai magana nan ba shi kenan ba. Mu nasiha da muka ke a roƙan mana hajiya ta hana shi ya daina. Tun da shi yanzu hajiya ta ɗaure mai gindi zai iya gubar Kano. Tun da shi malamin hajiya ne, ita kuma hajiya take juya, shi kuma Alhaji shi ne mai gida. Kuma duk Kano sai ta taru ta zuba hajiya da Alhaji ido da ya kuma hajiya ta ɗauka sai ku ce da mutanen ta'adda. Mu ba za a yi muku nasiha. Shi ne ba abin da suke. Su buɗe ku tashi daga-daga da ku kuma su yaɗa labarai su ce ku ne kuke cutar su. Su kwashe kuɗinku, su talauta ku, su zo su kashe ku, kuma su ɗebi hotunan ku su nuna su ce ga 'yan ta'adda. To kafa su zama 'yan ta'adda. To, a daidai sanda muke wannan tunani ne za a yi wannan abu, sai na ji mutane ta zama sabuwa. Waya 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 waya, ana ta waya, wai an ji na ce wannan abu da aka yi musu ta'addanci. Na ce ni to sai daga baya suke ce a ce shugaban ɗariƙar Ƙadiriya. To na dai kasa tantance. A tara hankali. A tara hankali jama'a. Jama'a, tara hankali. Ko mene? Ai abin da yake kawo jita-jita ta tasiri, fauda. Mutum ya gari wannan da ya yi fushi da gaskiya. Na ce ɗayan abu biyu, ko dai mu daina rigingimun nan. In dai har za ta yi a ce wannan mutane sun ɗauko wanda ya yi wannan program ya yi maganganun da ya kan ma'aiki. Dan magana kan maulidin ma'aiki magana ce kan ma'aiki. Duk Za ku dinga shan kaina, ku ba za ku fahimci ni ba, kuma duk magana da ku ba za ku tsaya ku gane me nake nufi ba. Wannan shi ke da an faɗi jita-jita sai ku ba ku tsaya ku dinga muku bayani da kaina, ku dinga fahimta ta. Ina gudun irin wannan ta dinga faruwa ta zama magautanmu ba su galaba da mu daga waje ba, su yi nasara da ta ciki. Misali zan ba ku. Sadda aka ce wasu sun haɗa kai sun ce lallai sai gwamnati ta ƙwace musu masallatai ta ba su da limamai da makarantu da yin wa'azi da ƙungiyoyin musulunci, an yi goma. Muka ce wannan abu da gwamnati daidai ba, waɗannan mutane suna da sayi, a ƙwace wannan abu daga hannunsu a mayar da shi gun wa sarki. To abin da ya ɓata rai wannan matsala, zan faɗa muku wannan. A nan mutum nawa ne ya san an yi conference na ɗariƙu an kira ni a muhimmin gida daga gidajen ɗariƙu? An hana wajen da cewa na yi amfani da sunan wasu mutum biyu sanda na yi gayya. Ta wannan yaƙin da muka yi wanda ga sirrin da kowa ya sani. Ai ba komai nake faɗa ba, ku mutane abin da kuke zata da an yi abu nake zuwa magana, sai an yi 100 nake ɗaukar ɗaya. Amma hikimar ta sa nake iyarwa ɗaya ne banda zaɓi, ko jama'a su fahimci yadda tafiyar nan take, tunda Allah muke wa, su zama tare da mu yadda Allah yake tare da mu, ko kuma musallama wa waƙi mu daina yi. To abin da ke faruwa lokaci nake bayanan da za da yawa baraka nake kawo, ba baraka nake kawo. Ina ba dan irin bayanan da na karɓi da wani lokacin ba su muku daɗi na yi su. Kun ga ba dan irin wannan jawaban ba, da yau babu wannan tara. Saboda ana ga wasu suna ga kura, ana magana babba wasu ƙanana. Ko akwai waɗanda har gobe babu ruwansu da irin hadarin da ya taso na bala'i da masifa, da irin ruwan da ake yi na masifa wannan ƙasa tamu ta addini, da mu muka ɗebo lemomin iya muke buɗawa kan mutane, suna kallon cewa kawai wannan abu da ake yi wani abu ne muke yin da gangan don In za a kalli wannan magana. Amma abin da nake faɗa, yanzu da aka yi wannan, ai kun ga farkon tafiyar ni da mai hidimar takalma na mai, kuma wani da ina ce muku ku ji. In ba ba, Habibarsa kan shugabanci, wallahi da sai in tsine wa shugabanci albarka. Ni ba abin da ya dame ni da shi baya gaba. Abin da muke son mu roƙi mutane masu tsaurin jira abin da muke kai da ganga ko da ka su fahimta da rantsuwa, in rantsuwar za ta yi, babu tsari magana shugabanci, ba na buƙata ta, ba na son ta, kuma a kai ta. Da haka dan Allah, in wani dalilin su kwantar da hankulansu, su ba mu tafi shugabancin, su ba mu rigimar nan dan mu tsare mutuncin annabi, mu tsare shugabancin ma. An fahimci wannan? Wani na faɗarsa ga na so a ce muku ya ja mu magana cewa yanzu ba wani yanzu ya ja mu wani sai na mai dariya. To yau da yana nan zan ba shi amsa. Ina son duk abin da zai wahalar da Abdul Jabbar da shugabanci in yi sa da al'amarin da ya sa na ga taro ne ya kamata ya haramta ne in bai zama. Duk abin da zai iya jawo mun ya jawo mun baro, ya tsokano mun sama da kara.
Ina ƙoƙarin kauce masa. Hatta jama'an nan da in rabona da ku ganni a wani gu da aka tara jama'a gani, ba wanda kuka turo har inda kuke kuka same ni ba. Kuma kun san yaƙin da kuke da ni, ku tara ni jama'a ku kira ni. Ina koyi dalilan nan ne saboda ba kowa ne zai fahimci magana ta. Wannan wanda ya kamata a gaba da kuka shekaru ba abunsa. Kuma kun taɓa ga yanzu inda jama'a ta taru ina gumu in je gun dan a gani ko in shugabanci mutane ko nuna ni wani ne. Allah ne kaddara jama'a ba za su rabu da ni ba su ci biyo ni har inda nake na gida. Wanda duk bai ra'ayi ba, ba wanda zai masa zai. Da inda na san zan je in shugabanci mutum ɗaya da wani ya so. Ke haƙura da surutun masu fasara, masu fasara, in haƙura da zuwa kowa. Kuma na samu yadda nake so, wallahi zan so ya zama da ni lafiya ni kaɗai da iyali. Amma ku kuna daga cikin wanda kuka kira kuma ku kaɗan ne daga cikin irin wannan abu. Mu ɗaura daga, a kwance ta a gefe, mu ɗaura daga, a kwance ta a gefe, mu ɗaura daga. In ba muka kwance ba duk kuma wannan kalmar in na yi ita ma sai bayanin ta dan a fahimta. Ita ma ɗaukar ta ake a kai ta a ce na ce ni nake faɗa. Ni waye? In ma na kalli wannan na wata masu ma shaidu ne, na sha musu nasiha. Allah kuma san zuciya. Ina musu nasiha nan. Ku fahimci maganar nan da nake yi. Saboda idan abin nan ya kai gejin da ni ne ƙarshen abin da zan iya yi shine in fita daga cikin rayuwa in zama ɗan kallo. To in ban muku bayanin nan ba, ba za ku zuwa ni ku ce ban isa ba. Ga yadda zan muku. Dole ne haka ɗin. Shi yasa ba nake bayanan nan ba, ni ma daɗin su nake ji ba. Wanda ma bai fahimci haka ba rashin adalci. Akwai gajeren takadiri na dai kafuwar karatun a mustawa na gari gaba ɗaya. Daga radda gwamnatin Dr. Rabi'u Musa ta ba mu fili a rediyo. Ai na fi shekara zan a bar ba ne ba muka shekara 18 da kafa. Ɗaya bisa goma na wanda yake nan tsawon shekara ne bayan fitowar dai abu. Abu na nake ko a masallaci wanda ya gaba da ni, da ni da ya wanda suka yarda na sun ya
Gaskiya ne.
To daga mu ɗau gajeren zangon. Wannan kuma akwai gidan da ana tun wannan shekara 18 mana ta zuwa yau. Ba za ka iya cewa ga rana ɗaya da Abdul Jabbar kalmar da ta nuna yana faɗa. Ni na gaban tawa in shugabance su ba zai in arziki jama'a wani in ce ni shugabance. Saboda ni shugabanci a gona masifa ne, kuma gudun sa nake. To amma mu ɗauki misali tun daga shekara zuwa yau, na bar wannan abu a buɗe, yanzu kun ji tsinin ya na mashi ba za ku gaya ku rubuto mu ko ku tare ni da ku ce i kana abu kaza da abu kaza wanda yake nuna ba a ci shugabanci na wanda ba naka ko kuwa shan kan wani bayani a wannan ɗaya da nake dan gyara ni ba wanda ta inda akwai su ce abu da ka daina. In kun ji ni ina taro, in dai ka ce na yi wani abu aka yi aka ci mutuncin manyan taron. Ko ba wata rana da wani na kira da dan ni in taɓa kai na ko tsara wani abu da ni aka yi ba. Ko wani annabi aka taɓa, ko jikokin annabi aka taɓa, ko iyayenmu aka taɓa, ko su shugabannin kawai. Kwanan da muka fito da wannan dagar, ana kwatanta shugabannin mu cewa mutum mutumi. To, wannan ne. Wannan karatun da muke kamar muke bayanin duk Abdulkadir ne ya faɗa abubuwan ba ba.
Muhadarorin nan wanda yake nan ɗaya ne wanda bashin gayya aka yi da ya ban nake zuwa. Wallahi mafi girman dalili shine nisatar ga san haka. Kishiyar magana. Wasu giwa ta faɗi amma ke wata sun tashi. Ni kawai ƙarfafar sa'in ne tun da wasu kalmomi na kuma ta mutu. Amma da ke ba mulayi da kuma ke bi shi an gama mulayi. Yau shekara 10. Yanzu wannan ba hujja ba ce a bayyane. To ni da nake. Ba mu da ba zai yi wannan hari na waje. Ayan wannan suka ɓata ga waje. Kuma a dinga samun irin wannan baraka ta babu gaira babu dalili daga cikin gida. Kuma ina jin a shekarun nan shida zangon da ɗauko na taɓa bayani wannan. Sai dai kishiyarta. An yi ba daidai ba ko za a kai hari mu kai hari da abin da mutane ba sa son gaskiya. Yanzu za su ma wannan rani ko wannan kuma sai da nake wanda dole ce ta sa, saboda zan iya cewa abu kaza an faɗi shi, abu kaza an yi shi, abu kaza an yi shi, kuma ta kawo natija salbiya. Kuma na Allah duk ran da na faɗi magana, shugabanci ya faɗi za ta sai an ji a ƙarshe an mutu. Wannan komai kin da mutum yake, duk kin da mutum yake mafi sai ce ba haka take ba. Da aka sa baki da ni zama sarrai. In akwai ce ga abu kaza. A ni ba zan ce ba, ka ce ma an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To saboda haka in ma wuta ce su suka kunno ta mutanen, to sun yi nasara ne. Shawarar da nake son ba mu. Amma bayan muke tafiyar nan ko da wata manufa. In dai dan Allah muke. Allah baya yi dan, baya yi da dan, baya yi da idan. Kuma sau da yawa kai ke bai sa. Wanda nake yin nan ya jarabe ni da na ki dosa bai yiwu ba saboda ni ma ba hannuna iko yake ba. Hannun waye? Sadda ya tashi gwada isarsa sai ya ɗauko Annabi Musa. Baba Annabi Musa masassaƙi ne. Babu Annabi Musa kaɗi take. Ku duba wannan. Ya fito a gida da rauni da gazawa. Ina nuna muku Allah mu dinga fahimtar lamarin Allah. Ba ni da ni a cikin wannan gida. A lissafin ɗan uwa a cikin gida. In ya ga dama sai ya duba a gidan da gidan ko ta babu ɗan wake. Allah ya ko gidan gwaggo, Hajiya ƴar gwaggo mai shinkafa, ko gidan Hajiya mai bani, ko gidan wannan Hajiya Madirga, ko sai ya ɗauko wani sai ya ce je ka kai wa annabi aiki. Sai ya ɗaga shi. Ba da shi yake ba da misali. Da ya dubi Fir'auna sai ya duba Bani Isra'ila ta ce ƙasƙantar ƙabila. Sai duba a gidajen da gidan da ya kowane talauci shine gidan Imran. Sai aka dubi ɗan da aka haifa a ranar da ƙanninsa aka naɗe, ce jika kai min magani. Wani misali yana son ya nuna. Ka dubi me ka dubi, ka dubi wanda ya yi. A lokacin da Fir'auna daga Iskandariya zuwa Misira da lambu guda 40. Kowane lambu mai ban ruwa da noman ciyawa na fulawa mutum dubu ne. Kuma kowane lebura ana biyansa dinari 200 a wata, kwana 40. Duba ƙarfin wannan daular. Sadda Annabi Musa ya fita ya tafi, doki ko 150 ne nasa.
Da mutane 8,000, doki 800,000 Fir'auna ya kwanci. Wata iya hali. Wanda ba magana da nake yi saboda ta ranar da lokaci da kawai yau za ta wuce ta zama tarihi wannan magana. Idan jama'a dan Allah muke tafiya da, idan za a dinga samun waiwayi a cikin ta, ni da kuma rashin ɗan uwan da tafiyar nan, to ina za ku ce a mun kuciya. In kuka matsa sai na fara ya kamata mutane muna da dan Allah. Saboda yanzu na san ba mu maganganun nan kuma za ka canja su sun tafi. Ni na san wannan to na iya. Dan akwai sanda aka yi irin wannan ɗin ban ji ba, ban gani ba, kawai gaskiya ne. Sallah ya addu'a yau shekara su ba ya magana. Kuma sai mun ji lafiya zai ba. Saboda kai da hakkin kawai abin duk da aka kai masa ban ji ba, ban gani. Ina an samu gaskata ya gaskata. Abin da ya sa na zo ne wata ko a samu wanda zai iya wani abu ba, jama'a ku yi addu'a. Mutum biyu ne ko uku, Allah ganar da su sai su daina ƙulla wutan nan, su daina kunna take. An fuskanci babban muhimmin abu na ɗaya dai mu tafiyar nan dan Allah. Ma'anar yin ta dan Allah, mu toshe kunne mu rufe ido mu kawai. Yanzu wannan harin da suka kai mana na cewa ni na damu koke-koken nan kullum da Muhammada suka yi wannan abu aka ce kuma ga inda suka bulla. Kuma sun zo suna cewa Muhammadawa da suka je musu ‘yan ta'adda. Maimakon su tsaya su fahimci hakika ake faɗa. A kan su wannan gyara kuma masu duk abin ya zama haka. To wannan shi ne na farko. A wanda na ce ɗayan bayani na biyu ne, amma sakamakon shawarwari da waɗanda ne da hankalinsu da kishinsu da ƙaunarsu da annabi, muka cewa wannan mu jinkirtar da shi. Ko shi kansa, ko kuma ya gaba da wato amma wannan maka dan Allah, in an magana ku dinga tsayawa ku kalli basira. Daina garajen juya zantuttuka ku tafi da su, kuna yaɗa su, wanda da ƙarshe kuna dama ku yi ku duba da haƙuri a ciki. Wannan shi ne iya abin da na gani zan iya kuma Allah ya iyar da zance zuwa lokaci. Idan Allah ya nufi an magana ta sosai, to yana nufin mu da alkhairi. Idan kuma maganar nan bata fito ba, tun da yau muke fuskanta ba wai ba a fahimci wata ta matsalar take. Yanzu yau, malam mai ashafa, waɗanda suke mahalarta wani cikin yadda ake samun labari irin waɗannan wawayen da roƙon Allah ya mana maganin su, wanda Kallo yanzu shi ne abinci a bayan bai ba jama'a yasa suka manta. Shekara nawa ne duk wanda yake gun da ni a je a tsani da aka tsani tafiya bai da take kaiwa. Jama'a, kuna ganin saboda tunanin kar a nuna gaskiya a gyara ku ji bore. Wannan abu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, takwas, kawai ana tafiya haka dukun dukun dukun, sai sadda bam ɗin ya gororon ya fashe tukun. Idan ba ku yarda da wannan nasiha, kun dukufa da addu'a, kuma Allah ya luɗufi ya gane kai biyu ne ko uku. Suna tsaka sai sun ga to sai ku ci da gane da masu haɗa haɗe. To yanzu ai gashi a gidan freedom ɗin ni ake cewa waya mutane. Ku za ku kamar ina son in matsala ta taso ni ake hana ba. Abin da ake ga abin da ake ga abin da ake, kuma da yawa suna yi wani abu suna hangen ina da kyakkyawar alaƙa da su, kuma sai a ce ba da haƙƙin magana. Na haɗiye 100 da na faɗi ɗaya za a kalla ta ba, kuma ba za a kalli ma nan ba faɗe ta wai don kuɗin da haushi ba. Ba na so dan na faɗa. To yanzu kuke yi gobe wani mai mugun ya addu'a ya tsira daga gefe, gata wani ya tsira daga can gefe, ji ku wani ba da. Yanzu irin waɗannan daidai ne a yi musu shiru su suke kunna wutan nan?
Ba daidai ba ne.
Lokacin da aka wuce ta yana irin su wani tsaye sirban zagi da ɗamara a jikinsa. Inda ne ba shi ne duk kalmar da ta wasu kuma bai dame ni ba, ina ya riƙe ya ga ji ba abin da yake sai ce albashi sa abin da ya sa kake faɗa so da abin yake. To in wannan abu baya ya baya yanzu yana da ya fara to wanda freedom yawa ku da in za su yi wannan maulidi su zagi maulidi, su zagi maulidin Allah, jama'a su je su yi musu wannan abu kuma su ce ga dace. To ya ke son a yi abu. Wanda bai ji daɗin magana da na Allah ba shi haƙuri kanta. Ya sa ya shi. Tarbiyyar da na bari ita ce mafi haɗari, amma shi Allah shi san yadda zai. Mun salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Karanta ya laɗi. Ya ja a gidan na na kafa saukar da ba na ba aka saukar ba, annabi na kowa ne, mu ma da ayoyi a namu gidan. In hadisi ya ja muna gaya masa mun abin da bai aje ba, shi ma da kansa ya faɗa ina ɗebo littattafan babana. Wata shi a kansa aka fara sayan littattafai a gida.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
Kuma babana na kakana ya ɗebo, shi kuma kakana na baban kakana ya ɗebo, shi kuma baban kakana kakan kakana ya ɗebo. Hakan na fara maka silsilar wannan littattafan wane gun wane ya ɗebo, sai na dangane maka har da Uqbatu ɗan Amir Juhani.
Allah riko da hannunka.
To in ga dara ka hadisi an ce maka mu wa Burundi ne, zo da hadisin ba mu zauna in kakale ne, ni ba zan kakale ba, amma zan maganin mai kakale. In sun ƙi mu taru mu musu raddi yadda muka saba,
Gaskiya ne.
In wannan biyu ba su samu mu yi raddi.
Gaskiya ne.
Na faɗi wannan ko ba faɗa ba? Washe gari na samu labarin masoya Annabi, masu kishin Annabi,
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Da suka tabbata cewa ukun nan ba za su samu ba, sai dai ko na ƙarshen. Mutanen Freedom ba za su yarda su nemo gwaninsu don
Gaskiya ne.
ko ba za su yarda su nemo wanda suka tsana ba don kar a fahimce shi.
Gaskiya ne.
A gabace ne na ce Freedom, muna magana ɓangaren harkokin addini.
Gaskiya ne.
Saboda na san akwai mutanen mu a gidan za su ga ba mu musu adalci. So su dinga fahimta, mu ba ruwanmu da ɓangaren tallace-tallace, ba ruwanmu da ɓangaren tattalin arziki, ba ruwanmu da ɓangaren harkar siyasa, ba ruwanmu da duk wannan ɓangarori nasu. Sanda duk muka ce Freedom, muna magana addini wanda ta shafi.
Gaskiya ne.
Su fahimci wannan. Su ma kuma in namu ne na gaskiya, ya kamata su zama tare da mu kan wannan. Dan abin da muke faɗa sun san akwai.
Gaskiya ne.
Ko ba fili ne ba, Batijjani ne ya sai filin da ake mumbarin malamai a IRS. Ko dai mumbarin malamai ko wani fili a cikin filaye. Amma IRS ce ko? To ba ta Malam Ƙarami ba ne ko Alhaji Ƙarami? Shi ko ba ɗan Halifa ba ne za ka ba ko ya kafarta daga hanyar baban ne? Kaga Batijjani ne kenan. Amma aka dinga ɗauko wani baƙo da har yau an ma kasa tantance shi ko daga Nijar ya shigo, ya shi ne ko shi. Har yau ba a rabe. Sai da ya jera sati 7. Kuma shi wannan wanda ya kunna wutar da sun ƙi su gane, yana busa lasifika yana cewa, wai to yanzu mun gama malaman Kano, za mu ɗebo na maƙota. Bai fa ɗebo malaman Salga ba, bai ɗebo na Madabo ba, bai ɗebo na Kabara ba. Duk gidajen ilimin nan da aka yi jihadi da su, ba mutum ɗaya da ya ɗauko a ciki a mimbarin malaman nan. Amma yana cewa malaman Kano sun gama, inda ya gama da wani baƙo wanda ya zo cirani, shi ne malaman Kano. To, mu shiga cikin maudu'i. Wannan abu da Muhammadu suka je suka yi, ina kallon sa a matsayin ya wuce, alhamdulillah, sun yi abin da suka yi. Ko ma da wani kallo ka kalle shi dai, mu mun san me yake faruwa.
Gaskiya ne.
Sai ya zama na, ya salamu, na manta takardar a gida. Wasu daga cikin iyayen yara suka kawo ƙara an kama musu 'ya'ya. Da sunan yara suna nan su huɗu. Ɗaya ma an doke shi da bindiga a ƙirji ya suma. Da suka ga zai mutu suka mayar da iyayensa shi, suka sake shi. Eh? Wannan ƙanƙantar da ya yi. Ba ƙanƙantar da ya yi, dukan suka yi da bindiga a ƙirji. To ko ma da suke faɗa dama su abin da suke gadara da shi, yanzu ba iya nan nake muku bayani ba.
Matsalar duk ba iya bugun su ake ba ne. Sai da an kama wallahi shi ne matsalar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن والاه بإحسان واقتدى بهم إلى يوم الدين، وبعد. فصل في آداب النوم. Fasali cikin bayanin ladubban kwanciyar bacci. Yustahabbu liman arada an yanama an yuwakki'a siɗa'ahu. An so ga wanda zai bacci ya ɗaure bakin salkarsa, kar ya bar salkarsa buɗe, ko randa ce ya rufe, ko wani abu ne dai wanda ya ajiyar ruwa, to ya kyautata wato kifewa ko ɗaure bakin.
Wani sirajahu, wuce fitila kada ya bata kunne, kamar da ya zo a hadisi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana umarni da yin haka, kuma rashin yin hakan yakan bayi sau da yawa ga fitilar gobara. Allah ka kare. Wa yughliqa babahu, ya kulle ƙofarsa. Kada ce Allah na nan. Allah yana nan, amma qayyid summa tawakkal. Ma'aiki alaihi salam ya samu wani mutum yana wani sahabi gun ma'aiki alaihi wa ala alihi salatu wassalam. Sai kawai saki raƙuminsa ya shiga masallaci. Sai shugaban halitta alaihi salam ya gan shi, sai ce da shi: "Qayyid summa tawakkal." Bayan ya tambaye shi, "Me yasa ka ɗaure?" Ya ce, "Na dogara ga Allah." Sai ce, "To kuma ka ɗaure ta sannan dogara ga Allah." To da ka kulle ƙofa. Kar a tauhidin kuda, Allah na nan. Wa yaghsila fahu, ya wanke bakinsa, idza kana qad akala ra'iha, idan ya ci abu mai ra'iha, tashin ƙanshi. Li'alla yaqsudahu dabib, dan kar ƙwari su bibiye shi sakamakon ra'ihar wannan da bai tsaftace bakinsa daga ita ba. Da yawa wasu sai ƙazaman ƙwari kamar kyankyaso ko tautau. Ƙwarai, idan mutum ƙazami ne, yana kwanciya da ƙazanta da dauɗa a bakinsa, to sukan bi yawun baccin wannan mai ƙazantar, su kuma abinci ne. To kun ga musulunci ba abin da bai bari. Da haka me za a gaya musulunci? Tun bature bai san sabulu ba, musulunci yake bayanin kiwon lafiya. Dan muna labarin shekarar da sabulu ya je Ingila, sannan suna ƙauyawa. Sarauniyar Ingila ta gan shi fari sal, ita abin ta sani kawai alawa. Saka sai ta ɗauka alawa ne, ta dinga gatsarsa. Kuma mutumin da ya fara yin agogo na kimiyya Balarabe, kuma ilimin ɗibbu Ibn Sina ne suka aje shi. Duk dai kaga technology da fasaha ƙere-ƙere ƙwace ta suka yi daga baya. Amma na yi bayani wata ran in ba ku manta ba, sadda ilimin artimaɗiƙi, fannin falsafa ta ɗabi'a, ya fara yi wa musulunci ta su Ma'amun suka yi ƙoƙarin a karɓi wannan fanni a musuluntar da shi kuma a sake shi yawo cikin ƙwaƙwalwar musulmi. Sai aka yi rashin sa'a, waɗanda ba su fahimci ilimai na hikima da fasaha ba a lokacin suka kishiyanci fannin, in ban da Abu Hamid Ghazali. Kuma abin ya ci tura, sai Ibn Taymiyyah suka hau kansu da naushi da gula da kutubo, da sai da suka kori fannin nan cewa bid'a ne na ƙere-ƙeren nan ta zamani. Sai Ibn Taymiyyah su suka hana ya shigo cikin al'ummar musulmi, suna cewa bid'a ne, yana kishiyanta Qur'ani. Wanda ya duba Ɗara'ib na Zubaidi, Murtaza Zabidi, zai ga wannan bayani cikakke. Yau ga musibar da muke ɗanɗana daga wannan garken da suka yi mana da sunan bid'a. To, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa yusammi billahi azza wa jalla, ya ambaci sunan Allah mai girma da ɗaukaka, wa ya ƙula ce, ya faɗi ma rawa Abu Dawud, hadisin da Abu Dawud ya rawaita, isnadinsa daga Sa'ad ibn Ubayd ya ce: حدثني البراء بن عازب قال: قال لي رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. Bara'u ibn Azib ya ce Annabi tsira da aminci su ƙara tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce: إذا أتيت مضجعك, idan ka zo gun kwanciyarka, Da za ka ba a gani na ba, amma a cikin bamun da za ka yi jiya haka nan muna ta wuta a dawa. Mun wa birnin damar na tsinki, kuma ina jin har ƙarfe 2n dare na jiya. A ba biyu ba, ɗaya, muna wajen maulidi, amma a talabijin. Jiya maulidin a talabijin muka yi layi, kuma abin sha'awar, wato buɗaɗɗiyar abin da aka samu. Ɗaya da suke cewa ɗaya ko sun buɗe ne kai tsaye ake waya. Kan shiga da mu cikin wata magana, amma zancen ne biyo ta kai. Mun yi magana jiya walillahi alhamdu akan maulidin mai a unguwar Darma ta Katsina, amma ba Darma ta Kano ba. Na ba su shela na ce su tafi su yaɗa, su yawo a cikin Katsina su faɗa. Saboda na samu labari irin kututturan da ke cikin garin da gagagai da suka tashi magana maulidi, cewa to lallai ko su zo mu je mu yi ko su bugo waya. Irin wannan ne makaryacin da suke shiga kudu. Na farkon su ya ɗan bugo, muryarsa tana rawa. Ya kasa jan hadisin. Na ce wa ya gaya ma? Na masa uzuri da ce ina zaton littafin malam baya kusa da shi dan ba daidai hadisi. Na bar a gyara mai kuma sannan. To tun daga wannan ban dai ƙara jin waya ne kamar shi. To ala ayyi hal dai, Na yi jiya lacca hawa uku ne.
Alhamdulillah.
Saboda haka sai ta ɗan daɗa mayar min da hannun agogo na mara tawa baya. Sai a haƙuri da yadda murya ta sauka. Amin.
Ƙara lafiya.
Amin. Shi ma mun zo da kaset ɗin nan. Sun ba ni kwafi. Sai dai ba kwa karɓa, na faɗa ba kwa karɓa. In na ce ina da kwafi ba kwa biyo ku karɓa don ku gani. Kamar wancan na Gabas ta Tsakiya. Wanda sanda na je, sanda na ce muku zan je, da yawa ma gani suke yi, to a gaida gawa. Amin. Summa idtaji' ala shiqqikal ayman. Sannan ka kishingiɗa bisa tsagin ka na dama. Allahumma aslamtu wajhi ilayka, wa fawwadtu amri ilayka, wa alja'tu dhahri ilayka, raghbatan wa rahbatan ilayka, la malja'a wa la manja minka illa ilayka. Amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Qala, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, fa in mutta mutta ala al-fitra. Idan ka mutu a wannan baccin, to ka mutu bisa cikakkiyar sunna, ma'ana ka mutu cikakken musulmi. Allah ka kashe mu bisa haka. Waj'alhunna akhira ma taqul. Ka sanya su ƙarshen abin da za ka faɗa. Daga su sai bacci, kar wani abu ya biyo bayan su na magana. Qala al-Bara'u fa qultu, Bara'u ce sai na ce, yaya lafazin yake da ku? Astazkuruhunna, na maimaita su. Fa qultu, sai na ce, wa bi rasulika alladhi arsalta. Qala, sai ce, la, wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Annabi ya koya masa da lafazin bi nabiyyika alladhi arsalta. Shi ko sai ce bi rasulika alladhi arsalta, saboda wani abu da ake cewa jinasi. Sai Annabi ya mai da shi turba. Ba wai bisa kuskure na faɗa ba, ina sani. Bi nabiyyika alladhi arsalta, ba bi rasulika alladhi arsalta ba. Wa yakun nawmuhu ala ma dhukira fil khabari ala janbihi al-ayman. Idan zai kwanta, bayan ya gabatar da wannan addu'a, to ya kwanta a tsaginsa na dama. Yau ma dai ba takhriji, sai a haƙuri. Saboda dama dai shi nan ba karatu ne na saɓane-saɓane kamar na jiya na sa tufa ne. Mahallin saɓani kuma a baya tabarkalla mun yi. Haka ne? Kuma ma shafa wa afa.
Mun yi bayani wanda ya warkau ya kawaitar.
Gaskiya ne.
Dan har yau ba mu samu ƙari ba a kai. To dan haka la haja mu ce sai mun ta maimaita tarihi ko. Mustaqbilan qiblati, yana mai duban alqibla, kama yakunu fil lahdi, irin yadda za a sa shi cikin kabari. To haka zai ɗauka cewa mutuwa ƙaramar mutuwa ce. Haka zai shiri ne duk irin yadda ake na mamaci. Ya ban kwana ya komai ya kuma dubi gabas tsaginsa na dama yadda ake sa gawa. Yanzu da yawa wanda wataƙila ma bai taɓa ladabin ba. Da yawa wanda ya taɓa ji amma bai taɓa ko da rana ɗaya ce wannan ladabin. Tun kuma gashi an ce haka ake so ma kullum. Subhanallah. Wa idza nama ala zahrihi mutafakkiran fi malakuti samawati wal ardi fala ba'sa. Idan yayi rigingine yana kallon sama a cikin tunani na masarautar sammai har baccin ya ɗauke shi, wannan ba laifi.